Annabi Ibrahim shi ya koya wa mutanen duniya cewa karɓan bako. Yana yin tafiya kilomita guda wanda zai je ya nemi ina bako yake. Don haka shi yasa kuke ga dukkan annabawa ko mutumin kirki, bako ba irin baki da suke zama criminal ba. Baki na mutumin kirki, criminal in ka gan shi kana iya gane shi, duk da dai akwai abubuwa da yawa da ya zo ya canja salon rayuwa. To Annabi Ibrahim sai ya ga ba su ci wannan abincin ba kuma kwana 3, in an kawo ake ɗaukawa, in an kawo ruwa ba ci, nama ba a ci. Saratu ita kuma take gaya masa, a ni ga abincin na ba na kawo, amma waɗannan mala'iku, wannan mutanen don ba su sani ba, waɗannan mutanen ban san meye ba ne, ba sa cin abinci. Malaman tarihi suka ce waɗannan mala'iku sun zo su 12 ne, sun ce isna ashara, su 12, au ashara ko su 10, au salasa ko kuma wato su uku. Za ku ga saɓani, waɗansu sun ce su bakwai ne. Waɗannan ma'a Jibrilu, tare da waɗannan strangers, waɗannan mala'ikun, akwai mala'ika Jibril. Ittifaqan duk malaman tafsiri sun yarda akwai mala'ika Jibril. To bai ga sun ci abincin nan ba, me ya faru?
فأوجس منهم خيفة.
Wannan ina so na kai ku labarin LGBT. Dalilin wannan topic da kuka bani, sai na ɗauka daga nan shine zai kai mu labarin. Gashi labarin ko kusa, sauran ayoyi ba su wuce bakwai ba, za mu tada labarin. Me kace?
قالوا لا تخف.
Fa aujasa minhum khifa. Sai Annabi Ibrahim ya ji tsoro, wato ya ga ba su ci abinci ba, wannan wani irin mutane ne? Sai suka ce masa, domin in mutum ya ji tsoro, an ce alaman zuciya a tambayi fiska. Dan haka shi yasa ake so a ka'idar Islama mata ta dinga saki fiska ma mai gida. Kar idan mai gida ya shigo gida ta dinga yin how face, tana ɓata rai, tana hura kumatunta, tana dakewa. Ba a so wannan. Ana so daga mai gida ya ganta, wato ya ganta kawai kamar arusa, wato ya ganta wato kamar amarya, kullum a cikin farin ciki. Dan haka sai suka gane Annabi Ibrahim ya ji tsoro, sai suka ce la takhaf, kada ka ji tsoro. Me?
إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Suka ce to ga main point. Sai suka ce to mu an aike mu ne zuwa ga wato au inna arsalna ila qaumi Lutin, mu an aike mu ne zuwa ga waɗansu mutanen Annabi Lut, wato za mu tafi mu